Mu gaya musu halin da arewacin Najeriya take ciki. Amma ba kullum mu zo muna nanaye muna rawar banjo ba. Kun ga yadda na lissafa muku miliyan 1, to in miliyan 100 aka baka ma haka zaka lissafa da su. A ce ku zuciya babu imani, babu adalci a cikinta. Kawai mu ya za a yi mu sha? Ya za in jifa ya fada ya tsallake kan uban kowa ya fada kan wannan? Wallahi tallahi, jama'a masu kallo na, ba kowa bane yake da imani. Ni na san ina yan uwana yan fim adalci, ba don komai ba saboda akasarin mu ƴaƴan talakawa ne. Akasarin mu ba mu saba rike yan miliyan 1 zuwa 500,000. Yau wannan muka gani dole mu rude. In aka ce mu hada wuta ma za mu iya hadawa. To amma at least ba yaban kai ba, look at me. Billahi allazi la ilaha illa huwa, zaman nan da nayi zuwa na kenan ɗaki na na buɗe, zaman nan da nayi, abincin da zan ci ma wajen uwar tuwo na aika ta bani bashi, sai na yi in an jima na samu kuɗin bata. Haka na duro empty hand, ba komai. Kuma sai dai abin da in an jima ta yi, abin da Allah ya bani na sani. Amma ina da zuciyar da tausayin da nake ji wa kai ko tausayin da nake ji wa kaina da ƴan uwana, halin da muke ciki. Da za taso daga Kano zan taho nan Tafa, fargaba nake yi. Allah Allah nake in kawo lafiya, saboda anything can happen. Amma you people, mutane na, kun zama daƙiƙai, kun zama marasa tunani. Da kun samu kuɗi sai hankalinku ya gushe. Bari ku je ku yi wa manya abin da ransu yake bukata, ku fuskanci ku biya musu bukata. To ina daɗa nusantar da ku, ina daɗa kuma gaya muku, ba cewa muka yi kar ku zaɓi APC ba, amma at least tunda muna da murya da duniya za ta saurare mu, ya kamata mu fito mu nusantar da shugaban ƙasar nan namu da cabinet ɗin nan namu. A campaign ɗin da za mu dinga zuwa, mu dinga gaya mai, mu dinga nusantarwa da mutane arewa fa ga halin da muke ciki, sace mu ake, kashe mu ake, an hana mu noma. Amma saboda rashin imani, wasu da sun samu ya sun shaƙi kuɗi, haka na ji wani tunku da ya shaƙi wai ya je yana cewa wai gashi shi ya ji ana maganar tsaro, babu tsaro, ya zo ga tsaro nan fluently saboda ba a saci uwarsa ba ko ubansa. Ku iya tunawa fa, ya ku ƴan uwana ƴan fim ɓangaren Rarara, wanda za a sata ko uban wani ko ƙanin wani ko ɗan wani ko matar wani. Kar ka ga dan ba a taba naka ba ka fito kana rawan nanaye, kana bungalow akan titi, kana cewa an yi kaza, an yi kaza, kuma dan na ƙarya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuɗi yanzu mu mun san baƙaƙen ɓangaren mu, kuɗi shine abin bautan mu a ɓangaren mu. To wala ba jima wala ba daɗe, ko Sina na raye ko ba na raye, wata ran bidiyon nan sai an yi playing ɗinsa. Wasu in suka ji sai sun yi kuka, domin sun riga sun tafka da na sani. Ba dan komai ba, saboda duk abin da za ka yi babu tausayi a cikinsa, babu Allah a cikinsa, wallahi ƙarshen ka sai ka yi da na sani. Ba mu hana ku in an ba ku kuɗi ku karɓa ba, amma at least tunda neman mu aka yi, at least mu yi addressing ɗin shugabanninmu, ba ta hanya ta rashin kunya ba, ta yanda za su fuskanci cewa yes, muna buƙatar taimako a arewacin Najeriya nan. Amma ba ruwanmu, all what we need money, mu samu kuɗi, saboda kai ka in ka samu kuɗin mota, ka gina gida, ka je haji, ragowar karuwai su ci da 'yan mata mazinata, a je a yi ta bushasha, ana buga capacity. In wannan ya sai wando na 50,000, wancan ya sai na 150,000, lalle sai an nuna ma kai talaka ne, akwai bambanci tsakaninka da ɗan fim. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ittaqillaha, mu yi tunani. Ban ce gaba ɗaya ba, akwai wa'anda nake respect saboda yawancinsu ba malamai ne, amma ba a gane malami na Allah da Annabi sai kuɗi ya gifta ta gabansa, sai harkar kuɗi ta zo. A nan za ka ringa jin, a nan za ka gane wannan mai tausayi ne ko ba mai tausayi ba ne. Ni ba malami ba ne, amma ina tausayin kaina da kaina, ba don komai ba, ina da zuri'a, ban san gobe na ba, ban san ya zan kasance in an jima ba. Wannan bidiyon da nake ina yin sa ne tsakani da Allah, kuma wannan part 1 ne, part 2 yana nan, na dinga wasiƙa tana da tsaho, zan karanta ta har Allah ya bani ikon gama ta. Mai magana naku Ibrahim Sinana. Allah ka ƙara mana soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nagode.